شهر المولد، شهر العلا والسؤدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. Hadara ta jikokin Sayyidina Rasulullahi da dukkan sunayensu gabaki ɗaya, ya ala baiti Rasulillahi, hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil fakri, innakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Hadara ta dukkan shehunan mu gabaki ɗaya, hadara ta dukkan muƙaddamai da kalifofi da dukkan malamai da 'yan uwa masoya manzan Allah, a muridai na gida da baƙi, maza da mata, masoya manzan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki, yau a wannan zawiya mai albarka muna halartar wannan zama karo na 32 ko da uku kamar yadda aka yi bayani. Muna addu'a wanda ya ƙarfafi wannan zama ya kuma assasa shi, ya kai shi har zuwa ga wata mawa, Maulana Sheikh Sharif Musa Gwale Alharazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Muna ƙara godiya ga Allah da kuma ya yalwata mana rayuwa, ya nuna mana wannan haɗuwa mai albarka wanda ta zama kamar yadda aka faɗa dausayi ne na gidan aljanna, da ya zama ana ambatan Allah, ana ambatan manzan Allah, ana ilmantar da mu, ana ilmantar da mu a wane ne Sayyidina Rasulullah. Malaminmu Malam Muhammad Mahmud yana cewa maulidin Sayyidina Rasulullahi babbar manufarsa shine a yi farin ciki, a ji daɗi da samuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da cewa mafi masu tarin yawa a yanzu, duk wanda ya kalli tsarin yadda ake gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya tattare a cikinsa, to za ka iya cewa maulidin manzan Allah shine wani zuciya da yake tafiyar da al'amarin addinin Musulunci. Duk abin da za ka ɗaga yau ka kalle shi a matsayin abin riko a cikin addini, ko menene shi, za ka samu akwai wata alamar tawaya a cikinsa. Wato idan na faɗi haka, ina nufin fassarar ma'anonin da suke cikin hadisin manzan Allah, la yanzu ahadukum bi amali. Manzan Allah ya ce babu wani wanda zai yi wani aiki wanda ƙarfin cikar wannan aikin ya isar da shi, ya tseratar da shi. Har sahabbai suka ce, ko da kai ya Rasulullah? Ya ce ko da illa an yi tagammadani Allah bi rahmati. Ma'ana ta wannan hadisin tana kunshe da wani babban saƙo da yake nuna mana cewa ɗan adam dagiyarsa a cikin aiki wasila ce da take kai shi zuwa ga nasara, amma ƙololuwar abin da yake ba wa mutum nasara shine riko da wata igiya da za ta sada shi da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Dukkan wani karatu da za a yi akan rahamar Allah takaitacce ne in ba a sada wannan rahamar da manzon Allah ba. Babu wani ta'awili, babu wata fassara cikakkiya ga gundarin abin nufi da rahamar Allah in ba manzan Allah ba. To sai ya zama igiyar da ta haɗa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da al'ummar baya igiya guda ɗaya ce, igiyar soyayya. Wannan ta sa yake cewa almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Akwai wani bawan Allah da yayi wani rubutu, yana wato taken rubutun za a ji shi da nauyi wani iri, yana cewa ya za a yi ka zama sahabi a karni na 21? Ya za a yi ka zama sahabi a karni na 21? Wannan maganar mai nauyi ce. Ya za a yi mutum ya zo a karni na 21 kuma ya zama sahabin manzan Allah? Wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. To amma shi inda yake so ya kai mu, akwai wata igiya, wani connection mai girman gaske da yake haɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Idan waɗancan gangar jikinsu da ruhinsu da zuciyarsu ta sadu da manzan Allah, to wanda suka zo a baya ma akwai wani connection da yake haɗa su da Sayyidina Rasulullahi. Har ma ya musu suna da ƴan uwansa, wadittu anni law ra'aytu ko qad ra'aytu ikwani. Qalu alasna ikwanaka ya Rasulullah? Qala bal antum ashabi wa ikwani allazina ya'tuna ba'd. Yana cewa na so a ce na ga ƴan uwana.
Suka ce, mu ba 'yan uwanka ba ne? Ya ce, ai ku sunan ku sahabbaina, 'yan uwana su ne masu zuwa a bayana. A ruwayan al-Imamu Tabarani yana cewa, ya waddu ahadukum law ra'ani bi alihi wa malihi fatuba lahum, fatuba lahum, fatuba lahum. Ɗayansu zai yi fansar dukiyarsa, ɗayansu zai yi fansar iyalinsa saboda yana so ya ganni. Waɗannan mutane aljanna ta yi daɗi a gare su, aljanna ta yi daɗi a gare su. Idan mutum yana bangon duniya a kowane irin zamani yake, idan akwai connection na soyayya tsakaninsa da manzan Allah, to sanuwarsa a wajen Annabi tabbatar.